Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A masu kallo da sauraron mu, muna muku barka da shigowa wannan shiri namu na mu inganta azumin mu, wanda a yau za mu tattauna a darasinmu na 8, wanda shine tsayuwa a cikin watan Ramadana. Tsayuwa na sallah wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin abubuwa masu ɗaukaka darajar mumini, musamman a watan Ramadana. Kuma za mu tattauna wannan ne tare da Dr. Abbati Muhammad Umar
Kamar yadda aka saba ba.
Kamar yadda aka saba. Na'am. A Dakta, muna maka barka da shigowa wannan shirin. Sannan kuma da farko za mu so ka ɗan gabatar mana da takaitaccen bayani akan falalan tsayuwa na sallah wanda ba sai a Ramadan ba.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan kafa mai albarka, yau ma gashi Allah ya sake haɗa fusakanmu cikin wannan kafa. Muna fatan masu kallonmu da sauraronmu, muna musu fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin watan Ramadan, ya kuma sa mu cikin bayi waɗanda za a yanta su.
Na'am.
A kamar yadda aka yi bayani cewa yau za mu ɗan tattauna ne akan bin da shafi tsayuwar dare ko kuma sallah da daddare a cikin watan Ramadan.
Na'am.
To, kamar yadda shi Malam Zahraddin ya ce, ya kamata mu ɗan yi tsokaci a kan sallah ta dare ko da ba a cikin watan Ramadan ba.
Na'am.
Wato, sallah ta dare, ai malamai sun kira qiyamul laili huwa da abu salihin.
Na'am.
Ma'ana halayya ce ko ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Wa tujaratul mu'minina, kuma kasuwanci ne na mu'minai, duk mutanen ƙwarai na kirki suna ainihin mai wa amalul qanitina, kuma aiki ne na masu kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
Kenan idan mutum ya wayi gari ya zama musulmi na ƙwarai, to ana buƙatar ya yi koyi da managartan magabata.
Na'am.
Kamar yadda Alkur'ani ya mana ishara da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mana isharar cewa ga yadda rayuwar sahabbai take, ko kuma fara ga yadda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take da kuma yadda rayuwar sahabbai yake.
Na'am.
Abin da ya shafi yadda suke raya dararensu don neman yardar Allah.
Na'am.
To wannan ɗabi'a ce ta mutanen kirki.
Na'am.
Kuma mutane masu kasuwanci da ainihin mai sallah wajen neman yardar Allah da neman kusaci zuwa ga Allah.
Na'am.
Allah ya ba mu labari a Alkur'ani a wurare daban-daban yadda bayin Allah na ƙwarai suke raya dararensu.
Na'am.
Don Allah ya tabbatar mana da haka, buga misali, ayoyi sun tabbata cikin suratul Furqan. Allah yana ba mu labarin ko yana gwada mana siffofi na mutanen kirki.
Na'am.
Yace wa ibadur rahmanul ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Na'am.
Sai ya ce daga cikin siffofin ibadur Rahman, sai ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama.
Na'am.
Sune waɗanda suke kwana ga ubangijinsu suna sallah.
Na'am.
Sujjadan wa qiyaman yana gwada maka aikin da suke yi ne, ma'ana kwana suke suna sujjada, suna ruku'u, suna sallah don neman yardar Allah.
Allah.
Kaga wanda ya gwada mana ashe mutanen kirki haka suke, sahabbai da waɗanda suka biyo bayan sahabbai. Ɗabi'a su ce, shi sa aka ce qiyamul layli huwa da abu salih.
Na'am.
Ainihin tsayuwar dare ɗabi'a ce, al'ada ce ta mutanen kirki.
Na'am.
To Allah ta'ala ya sake ba mu misali don mu sake fahimta da cewa mai mutanen kirki fa kullum ba bacci suke da ba. Kamar yadda zo cikin suratul Sajada, Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Na'am.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce tatajafa junubuhum, geffansu tajafa suna nesantan mabaje wajajen kwanciya. Mana ba sa bacci da dare.
Na'am.
Me suke? Yad'una rabbahum, suna bautar Ubangiji khawfan, suna masu jin tsoron azabar Allah, wa tama'an, suna masu tsammanin rahmar Allah.
Na'am.
Duk wanda yake ibada tsakanin wayannan abubuwa guda biyu, manzo Allah ya bashi tabbacin cewa Allah zai bashi, zai amintar da shi daga abin da yake jin tsoro, kuma zai bashi abin da yake tsammani. So a shikenan ya kamata mu siffantu da kwatanta yin sallah ta dare.
Na'am.
Ko da raka'a uku ne, ya kamata mutum ya dimance su, kar ya yi karanci. Don haka aka ce managartan magabata suna yi. Allah ya sake bawa misali, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna.
Na'am.
Kaɗan ne cikin dare suke gangade, da asuba kuma suna ta tashi suna ta istighfar.
Allah.
Kaga shikenan wannan ɗabi'a ce ta mutanen kirki.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai ɗungurungun ɗin ma ai Allah ce masa mai wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka mai maqaman mahmuda ko. Yau Allah ya ce cikin dare ka tashi kai nafila, kai ijtihadi, kai sallah da wannan ainihin Qur'ani din zai zama daɗin lada a gare ka, ya kusata Ubangijinka ya tada kai a wani matsayi abin godewa.
Na'am.
Kaga wannan yake gwada mana bayan Allah na ƙwarai suna yin me, suna ainihin raya dararensu ko ba sa sakaci wajen raya dararensu don neman yardar Allah.
Na'am.
To musamman ma a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Shi sa malamai suka ce wa min afdalil awqat li qiyamil layl, daga cikin mafificin lokaci wanda ake so mutum ya kiyaye don tsayuwar sallan dare, suka ce hiya ashirin awakir min Ramadan.
Na'am.
Sune kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan.
Allah akbar.
Don me yasa suka ce li idraki Lailatul Qadr, don mutum ya riski daren Lailatul Qadr bil qiyami, ta hanyar tsayuwa.
Na'am.
Ana ka tashi kai ta salloli a cikin wayannan kwanaki.
Na'am.
Wa du'a, da kuma yin addu'a.
Na'am.
Kenan wannan yake gwada mana ashe mutanen kirki ga irin yadda suke raya dararensu.
Na'am.
Kuma ya zo cikin kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani suka cikin sifatu salatun nabi min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, ya kawo wata kissa, ya ce wata ran da daddare manzon Allah yana yawo cikin garin Madina, sai ya biyo ta gidan Sayyidina Abubakar, sai ya ji shi yana sallah da daddare amma muryarsa ƙasa ƙasa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Da ya biyo ta wajen gidan Umar, sai ji Umar ɗan Khattabi yana sallah cikin dare ya ɗaga murya.
Na'am.
Shikenan sai ya zo da gari ya waye suka zo, sai ce jiya na wuce ta wajen gidanka ya Abubakar, muna ji muryarka ƙasa ƙasa. Sai na Abubakar ya amsa ya ce kad samitu man najitu. Ya ce ya manzan Allah, abin da ya sa ka ji murya ta ƙasa ƙasa, na ji yadda wanda nake ganawa da shi. To sai zo kan Umar ya ce kai kuma Umar, na zo amma na ji ka ɗaga muryar ƙasa.
Na'am.
Sai ya ce na ɗaga murya ta sama saboda dalili. Sai ya faɗa ya ce o izil wasnana wa taradu shaitan, abin da ya sa an ɗaga murya cikin dare ina sallah, ina tada masu bacci, sannan ina koran shaitan a cikin garin Madina.
Allah.
To wannan abin da ya sa muka kawo nan don mu gane bayan manzon Allah da kuma labarin da Qur'ani ya ba mu, ga kuma labari tabbatacce manzon Allah yana yawo cikin dare ya samu sahabbansa suna raya darare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wa'annan sun gwada mana yadda ainihin managartan magabata suke yin ainihin ibada da daddare a cikin watan Ramadan ko ba watan Ramadan ba.
Na'am.
Mana kowane dare suna bautar Allah ta hanyar tayi cikin dare su yi sallah gwargwadon abin da ya sauƙaƙa musu.
Na'am. Na'am.
Na fatan ka fahimta.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. To Dakta, kamar yadda muka yi magana a baya cewa yawanci duk wasu ayyukan ibada wanda yake ana samun sakamako ta bisa aikata su, ana so a yawaita aikata su A watan Ramadana, musamman yanayin yadda ake ruɓanya sakamako.
Na'am.
Kuma daga cikin manya-manyan ibada da ake a Ramadan akwai shi wannan tsayuwa na dare wanda akan gabatar a watanni tun daga farkon Ramadan har ƙarshe. Yawanci a farkon Ramadan akan gabatar ne bayan sallan isha, a lokacin sallan tarawih. Idan Ramadan ya ja kuma sai mutane su kasu kashi biyu, wasu su takaita da tarawih, wasu su kai takaita su ringa yin tahajjudi, wanda duk dai abu kusan guda ɗaya ne. Na'am, Dakta, menene falala da asalin wannan a addinin musulunci?
So, asalin in an ce ƙiyamun layl, to duka da tahajjudi da tarawih duk abu ɗaya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ko kai a farkon dare, ko kai a tsakiyar dare, ko kai a ƙarshen dare.
Na'am.
Duk wanda za ka iya yi shine ya sauƙaƙa maka.
Na'am. Na'am.
Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya karanta da al'ummarsa akan su yi koyi da shi.
Na'am.
Saboda haka in mutum ya fara a farkon dare bai laifi ba, in ya yi a tsakiyar dare bai laifi ba, in ya yi a ƙarshen dare bai laifi ba. Saboda haka wanda suka yi tarawih kaga sun yi a farkon dare.
Na'am.
Yau wani ya je ya yi a cikin jami'i, wani kuma ya koma gidansa sai da dare ya yi ya tashi ya yi wannan.
Na'am.
Bai yi laifi ba.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Sannan in kuma an zo ƙarshen goma na ƙarshe aka je masallatai ana yin tahajjudi, wannan ma mutane ba su laifi ba saboda yana cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To amma dai a dunkule, ma'ana falalar wannan shine hadisi ne muttafaqun alaihi.
Na'am.
Hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, manzo Allah yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Na'am.
Kaga wannan yana gwada mana falalar kiyaye wa'annan ibadun ko wannan ibada.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah ya ce man qama ramadana, duk wanda ya tsaya a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Kaga kenan ba ce ƙarshe ko farko ba ko tsakiya.
Na'am.
Ramadan ɗin gaba ɗaya ma manzo Allah ce duk wanda ya raya daren duka na Ramadan, imanin yana halin da imaninsa, wahtisaban, sannan kuma yana mai neman lada a wajen Allah.
Na'am. Na'am.
Wannan shine sharafin karɓan aikin mutum kenan ko? Kayi aikin don kana neman lada, na fatan fahimta.
Na'am.
Sannan kuma na biyu, kayi aikin don me kana da imani.
Na'am.
Imanin ka yana nan cikakke, sannan kuma kana neman lada a wajen Allah.
Na'am.
Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan, to Allah zai gafarta masa zunubinsa.
Na'am. Allah.
Ka gane? To kaga wannan shi zai gwada maka falala ɗin da darajar na yin wannan tsayuwan dare.
Gaskiya. Na'am.
To kaga kuma Allah ya yabi masu yin tsayuwar dare, kamar yadda muka faɗa a wa'incan ayoyi da suka gabata, cewa Allah ya yabe su saboda wannan aiki da suke yi.
Na'am.
Ka gane? Yawa. To kaga shi kenan wanda yake gwada mana falala da daraja na mutumin da yake raya darare.
Na'am.
Sannan kuma in an zo yin sallan nan za ka iya yin raka'a nawa? Za ka iya yin raka'a uku.
Na'am.
Ka yi shafai da wuturi kamar abin da Bahaushe ke ko? Yawa. Za ka iya yin kuma mai, amma dai hadisai da suka tabbatar cewa manzon Allah ko a Ramadan ko ba a watan Ramadan ba, hadisin Aisha ya ce ta ce yana yin mai, yakan yi raka'a 11.
Na'am.
To za ka iya yin raka'a 11 ko a farkon dare ko a ƙarshen dare ko a tsakiyar dare, amma dai mafificin lokaci wanda annabi ya koyar shine ƙarshen dare.
Na'am. Na'am.
Saboda ƙarshen daren ƙarshe a sulusul awakhir ko? Yawa. Ɗaya uku, ɗaya bisa uku na ƙarshen dare an fi so mutum ya tsaya ya raya wannan lokacin. Me yasa ake so da wannan? Manzo Allah ya ba mu tabbacin cewa a wannan lokacin Allah ta'ala yana saukowa wannan sama irin saukar da ta dace da shi, kuma ya dinga shela yana cewa ina mai neman biyan buƙata biya masa, ina mai neman gafara gafarta masa, ina mai kaza in masa.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Da haka su mutane nagartattu sai suka mai da wannan ya zama ɗabi'arsu, suna yin ainihin mai salloli da kiyayewa don samun irin wa'annan darajoji da falaloli da aka faɗa.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yawa, da kuma addu'o'in da ake yi don samun biyan buƙata a irin wannan lokaci.
To kaman Dakta, game da abin da ya shafi tsayuwan dare, wanne ne ya fi muhimmanci, shin yawaita tsayuwan ko kuma yawan karatun Alkur'ani mai girma?
To an fi son mutum ya yawaita karatun Alkur'ani.
Na'am.
Ka gane? Yawa. Rakawoyin sallah ɗin ba abu nan ba ne.
Ba yawan rakawoyi ake so ba, yawan tsayuwa ake.
Yawa, ana son tsayuwar ta yi tsayi.
Na'am.
Ka gane? Saboda manzon Allah a hadisin Abdullahi dan Abbas, in ban manta ba, ya ce wata ran ya kwana a ɗakin ‘yar uwarsa, sai manzon Allah ya tashi ya yi kabbara sallah, ya ce sai na zo na tsaya a gefensa, ya karanta suratul Baqara, ina tsammanin zai tsaya, bai tsaya ba, ya yi Nisa'i, ya yi Al Imrana, ya ce har na nufin zan aikata wani mummunan abu. Kaga me gwada maka irin yadda yake tsayuwa.
Ba yawan rakawoyi ba.
Yawa, ba yawan rakawoyin ba.
Na'am.
Kaga kenan ya kamata mutum ya yawaita karanta Alkur'ani da cikin daren don ya samu irin wa'annan falaloli.
Na'am.
To in kuma ka ɗauka ka bi waɗansu hadisai na sahabbai irin su Sayyidina Abubakar, su Umar da sauransu, a zamanin Umar hakan yi raka 20 da wani abu.
Na'am.
Ka gane? Kuma annabi ya baka tabbaci a ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin.
Na'am.
So an ka ɗauki wannan babu laifi. Allahu a'lam.
Na'am.
Ka gane?
Na'am. Kenan yanzu mutum zai iya jami'in a sallan tarawih da tahajjud, ka bi wancan kuma ka bi wannan.
Eh, ba laifi.
Na'am.
In kai kawai dai abin da malamai suka ce, suka ce zaka jinkirta wuturinka sai ya zama shine na ƙarshe.
Na'am.
Yau wuturin shine raka'a ɗayan da zaka yi ta ƙarshe.
Na'am.
In kuma ko uku da za ka yi na ƙarshe.
Na'am.
Ka gane?
To kaman su wayannan sallolin, wanda ya bi su a jami'i da wanda ya shi shi kadai, wanne ne fi samun falala?
A sallah jam'i ta yi wani, ai manzo Allah ya koyar da wancan din.
Na'am.
Ko? Yawwa. Sallah ta tarawih da tahajjudi, idan kai ta jam'i, ai sallan jam'i tana da fifikon daraja akan sallar da mutum ya yi ta shi kadai.
Na'am. Na'am.
Yawa, kuma annabi ya koyar da wannan jam'in sallah din na mai tahajjudi din.
Na'am. Na'am.
Sai da ya tabbata cikin hadisi cewa annabi ya fito daren farko, sabbai suka taru.
Na'am.
Rana na biyu ya sake fitowa.
Na'am.
Na shakka ne.
Na'am.
Ka gane? Abu ya dan kwanta mu. To amma da rana na uku sai manzon Allah bai fito ba.
Na'am.
Ko kuma ya fito ranar farko, amma rana na biyu da na uku bai fito ba.
Na'am.
Da haka da suka zo suka ce masa jiya mun fito baka fito, sai ce ina jin tsoro kar a rubuta muku ita ta zama wajibi.
Na'am.
Kaga kenan shi ya koya musu wannan sallah. Sannan Umar ɗan Khattabi kuma ya zo ya same su kowa yana sallarsa shi kaɗai.
Na'am.
Sai ya tara su akan limamin guda ɗaya. Sai ce ni'matu hadhihi bid'a. Madalla da wannan bid'a.
Na'am.
Shi a gunsa ne bid'a tunda shi ya fara abun ya naɗa limamin. Ka gane? To amma ni da kai ba za mu kira aikin Umar a matsayin mai ba bid'a ba, saboda annabi ya ba shi taskiya.
Na'am.
Ya ce alaikum bi sunnati, sai ce wa sunnatul khulafa ar-rashid.
Na'am.
Kaga wannan sai gwada maka ku taru ku yi jam'i yafi akan mutum ya sallansa shi kadai.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. To kaman a wannan kwanaki wanda ake tsammanin dacewa da dare mai albarkan nan, dare na Lailatul Qadr.
Na'am.
Bayan sallah akwai wani abu kuma wanda ya kamata musulmai su ringa yi da daddare?
To abin da ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taharru lailatul qadri fil witri min al-ashr al-awakhir fi Ramadan. Yace ku kirdadi mai daren lailatul qadri a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan.
Na'am.
Kaga ya gwada mana lokacin da za a iya samun daren lailatul qadr. Yace ku kirdadi daren na wannan lailatul qadr a kwanaki 10 na mai ƙarshen watan Ramadan.
Na'am.
To sai ya ce man kama lailatul qadr, wanda ya tsayu a daren da aka ga lailatul qadr, ya ce imanin yana da imaninsa, wahtisaban, kuma yana mai neman lada,
Na'am. Na'am.
Na'am.
Ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Za a gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubinsa.
Allah.
To kaga wannan sai ke gwada mana me asalin ana so mutum ya yi waɗannan salloli a waɗannan lokuta, musamman a wannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To amma abin da kake ƙoƙari ka tambayan kamar ya ɗan fita mun kace wai.
Na'am, falala akan yi a jami ko kuma yi da dai. Na'am.
Wai ke da kai ma ya kwanta maka.
To, Dakta, kaman a irin wayannan dararen akwai wasu addu'o'i da ya kamata mutum ya ringa yi.
Yawwa, to kaga abin da na manta ke.
Na'am.
Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a kirdadi daren Lailatul Qadr a 10 na ƙarshen watan Ramadan.
Na'am. Na'am.
Har ya ba da cewa daren Lailatul Qadr nan ana iya samun sa a wuturi ne. Kaga 21, 23, 25, 27 da 29, waɗannan su ne odd numbers, su ne wuturi a cikin watan a waɗannan kwanaki na ƙarshe.
Na'am.
To da ya faɗi wannan sai matarsa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, ya manzon Allah, idan na yi muwafaƙa da samun wannan dare, wacce addu'a ya kamata ne?
To fa.
Sai manzon Allah ya ce mata ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Na'am.
Ya koya mata wannan. Kaga wannan tana daga cikin irin nau'ukan addu'o'i da manzon Allah ya koya wa matarsa wadda ya fi so a bar ƙaunarsa. Ka gane?
Na'am.
Yar abin da yake so kuma. Cikin mutane yana son babanta.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To, da aka yi koya mata ya ce, in kin yi muwafaka da daren Lailatul Qadr ga abin da ya kamata ki faɗa.
To kamar a sallah wani gaba ya kamata mu ringa yin wani addu'a?
To ai addu'a a cikin lokacin da ake yin menene alqunut.
Na'am.
Wasu ana yin wata addu'a da ake cewa alqunut. Ita alqunut malamai suka ce ana yin ta ko dai dan wani abu da ya faru ko mai wanda ya faɗo muku.
Na'am.
Kuna buƙatan Allah ya cire muku. Shine nazil kenan ko nazila.
Na'am.
Wani masifa da ya faɗo.
Na'am.
Kuna roƙon Allah ya cire muku. Ko kuma kuna neman wani abu a wajen Ubangiji ta Allah.
Na'am.
Ko kuma maganan da kunut yana nufin dogon karatu a sallar asuba. Duka wayannan ana yi. To ana yi ne gabanin a yi ruku'u bayan an gama kira.
Na'am. Yanzu kenan wato mutum yana da dama biyu. Shi wannan wanda yake bin jami'i liman zai musu a nan kenan.
Yawa.
Sannan kuma kai in kana da bukatunka na musamman musamman tunda kaga wannan iya afuwa ake nema, kana da kuma bukatu na duniya da sauransu.
Yawa.
To in mutum ya je sujjada zai iya halarto da wannan bukatu.
Sosai ma kuwa, ai annabi ya ce idan mutum ya sujada yana daga cikin guri da ake amsa addu'ar bayan Allah.
Na'am. Na'am.
Sai annabi ya ce me fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb wa amma sujudu fajtahidu fihi bid-du'a fa qamalun an yustajaba lakum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi ya ce amma ruku'u ku girmama Ubangiji, bi ma'ana ku ce subhana rabbiyal azim.
Na'am.
Sai ce wa amma sujudu, amma in kun yi sujada fajtahidu fihi bid-du'a, sai ku yi ta ƙoƙari a cikinsa da addu'o'i, ya dace a amsa muku.
Na'am. Na'am.
Kaga a nan za ka yi irin duk addu'an da ya sauƙaƙa maka na bukatunka.
Na'am. Na'am.
Ma an ce mafi girjan addu'ar da annabi fi da magabata su ne suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Na'am. Na'am.
Kaga an baka abu mai kyau a duniyan nan, aka baka abu mai kyau a lahira, aka tsere da kai daga wuta, akwai abin da kake nufi wanda ya fi wannan? Malamai sun ta bayyana mai alhassana a duniya.
Na'am.
Suka ce Allah ya maka baiwar yi masa da'a da yin bauta da baka duk bukatunka, a ce ka fi ƙarfin su, za ka iya shi ne kyan alhassana fi duniya.
Na'am.
Baka kuɗi a baka komai.
Na'am.
Wa fil akhirati shine a baka gidan aljanna da duk abin da yake ciki.
Kenan.
Ka gane? Kuma a tsaye nesan taka da wuta. To za ka iya ruwayan nan, za ka iya sauran wasu addu'o'i na bukatunka. Ya halatta ko a cikin kunutin ko kuma a cikin sujada.
Duka za ka iya yi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am. To
Saboda falalan wannan dare din da kuma irin abin da aka yi tsammani na samu dan adam zai samu.
Na'am.
Ina jin ka.
To yanzu dokta, kaman kasancewar a watan Ramadan da rana da dare kusan falalansu yakan zo ɗaya wajen aikata aikin ibada, in banda ibada kamar ta ƙiyamun laili. To mutum zai iya kaman misali karatun Alkurani mai girma ya fi yawaita shi a wuni, a dare kuma ya yawaita sallah, amma kuma idan goman ƙarshe na watan Ramadan ya zo sai ya takaita karatu da rana ya yawaita bacci, sannan kuma da daddare ya yawaita salloli.
Ai abin da aka ce, akwai wani malami ya rubuta wani littafi sunansa Fafirru Ilallah, Abu Zarr Kalamuni.
Na'am.
Ya ce duk wanda yake so ya ci ribar dare, to annabi ya koya masa yadda zai ci ribar dare.
Na'am.
Da ya zai ci ribar dare? Ya ce dinga ƙailula.
Na'am.
Baccin ƙailula. Kenan ka yi amfani da lokacinka da ranan ma ka karanta Qur'ani da yawa, da daddare ma ka tashi ka karanta da yawa. In so kake ka ci ribar daren ka kawai ka kai baccin ƙailula.
Na'am.
Abu Zarr Kalamuni ya ce duk wanda yake ƙailula to zai kuma iya tashi da daddare ya buta.
Na'am.
Kaga kenan ba sai ka taƙaita aikinka na alkhairi da kake a yini don kai ta bacci. To ba baccin ka shi bisa shari'a nan ma za ka iya samun lada.
Na'am.
Amma bai kai a ce ka ci moriyar lokacin ba.
Ka taba nan, ka taba nan.
Yawa, saboda ai rayuwa ce ta dama.
Na'am.
Malamai suka ce alhayatu fursatu man na faza.
Na'am. Na'am.
Rayuwar nan dama ce, duk wanda ya ci ribar dama da ya samu faza ya rabota.
Na'am.
Waman dayyaha khasira, wanda ya tozar da damar da yake da ita yayi asara.
Na'am.
Don me yasa ce fa inna li kulli kafikatun sukun, duk wani abu daga gani yana da lokacin da za ka yi shi. In Ramadan din ya wuce ya gani ka duk sukunin ka ya ga wani Ramadan din So kar mutum ya ce zai kwanta da rana dan ya tashi da daddare.
Kuma ba dole ne mutum ya ƙara samu sosai ma musamman. Na'am.
Abinda ake in kai sallan azhar, annabi ya koyar da mu sunna wanda ake kira kailula, bacci ne ake yi tsakanin sallan azhar zuwa la'asar.
Na'am.
Sai ka kwanta ka huta.
Na'am.
Wannan in ka yi shi shikenan ba wata matsala. Ka gane?
Na'am.
Da aka za ka dawo kuma da dare ka yi ibadar ka wadda kake so ka yi.
Na'am.
Haka dare da rana ka yi ibada, babu wani abu nan kautawa da aka ce ka yi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ka ce bari na takaita wannan dan na samu wannan. Wallahu a'lam.
Na'am. To, Dakta, kamar yadda aka gabatar da bayanai masu mahimmanci, kuma a wannan gaban za mu karkare wannan shirin namu sakamakon kasancewar lokaci ya yi halinsa. Insha Allah za mu haɗu a shiri na gaba. Kamar yadda muka zayyana a farko cewa muna tare da Dr. Abatu Umar ne, Dr. Abatu Muhammad Umar, malami a tsangayar nazari da bincike na Jami'ar Bayero, sannan kuma wannan shiri ne wanda a majalisar Jibril Social Media na ƙaramar hukumar ta Katagum ta kawo muku. Dakta, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.